Yana nuna mana duk abin da kake neman sa a wajen Allah, to ka matsi Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka tashi ka tsaya kai ibada. Sallar dare tana daga cikin abin da Allah yake biya wa mutane bukatunsu na duniya da lahira. Kwana yana sallah, ba wai magana bari na yi bacci gobe za a yi yaƙi ko wani abu sauran su samu ƙarfi. Kwana yana sallah yana addu'a. Duk abin da ka sa shi a gaba kake neman Allah ya baka akan makalla, ka sa shi a dare. Kuma wani sirri ne, in Allah ya sa da duk abin da ka tashi kai ta addu'a da daddare, kana lazamtar dare, kai da daddare ka tashi ka daɗe, ka tashi ka daɗe, kana gaya wa Allah daga kai sai shi, wallahi insha Allah ta'ala Allah zai biya maka bukatarka. Shi yasa ai aka ce mu ta tashi da daddare muna sallah muna roƙon sa aljanna. To ba ma aljanna ba, ko abun duniya ne, ko ka gwada ka gani. Kuma wallahi ko bai baka ba sai ya canja maka da wani mafificin wannan abu. Malam musulmi suna da sirri a hannunsu, amma shaidan ya hana su su amfana da shi. Ga maganin a hannunmu amma muna nema a wani wuri. Ka tashi kai ibada, kai addu'a, ka roki Allah, ka wahal da kanka. A baya ka je kana ɗiba kana kai wa wancan ya maka, ka kai wa wancan ya maka, can sun ce ka yanka bakin jaki, can sun ce ka yanka zakaru 70, can sun ce ka yanka kaza, can kai baka ci zakarun nan a gidanka da iyalinka ka more ba. Kuma ka je ka cuci jaki haka kawai yana rayuwarsa, ka je ka yanka shi dan ka samu biyan bukatarka. Ka tashi kai sallah ba za ka yi ba. Da yawan mutanen mu masu neman duniyar nan sai dai su sa wai a yi musu, su sa a yi musu. A ya kamata ka sa a yi maka addu'a. To kai fa haka ake neman duniya, kai kana kwance kana bacci saboda kana da kuɗi, kana kwance kana bacci a can ana ma addu'a.